Barka da zuwa tashar Muryar Arewa TV. Kimanin 'yan Boko Haramun 100 ba kaɗan ne suka miƙa kansu wa sojojin Najeriya a jihar Borno. Wannan al'amarin ba sabon al'amari ba ne, ya jima yana faruwa. Sai dai kawo wannan lokacin mafi yawancin lokuta akan samu tsaiko akan irin wannan. Amma dai kusan abun farin ciki ne faruwar hakan ga rayuwar mutanen jihar da kuma ƙasan baki ɗaya. Wannan al'amari ne wanda yake yawan faruwa, ciki ma har da dattawa da kuma matasa da kuma ƙananan yara wanda ba su da tunani ma na yanayin rayuwa, har da ƙanana wanda ma ba su ma san menene rayuwar ba. To kwatankwacin al'amuran da suke yawan faruwa kenan. Wannan da ya biyo baya na jajircewa da ake samu ɓangare guda biyu na jami'an tsaron soji na ƙasar wadda suke kula da wannan ɓangaren, tare kuma da gwamna na wannan jihar, bisa ƙoƙari da kuma yadda yake nuna hazaƙa tuƙuru yake aiki. Wannan babban al'amari ne da ya zama dole a yaba wa jami'an da kuma shi gwamnan jihar.